Da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 68, haka ne ko? Yawwa. Eh, to tara. To faɗo farkon karatun mu ji.
ومما ينبغي أن يتربي.
Na'am. E, can karatun za ka je gaba can dai. Eh, tahammulul mas'uliyya. To ni nawa ya ce mun na 48, haka ne? 48 na rubuta sau biyu. Eh, tabbas 49 kenan wannan. To bari in gyara. 69, darasi na 69 ni na rubuta 68 sau biyu. To barakallahu fikum. Za mu tashi gaba ta tara. Wa mimma yanbaghi an yatarabba alaihi shabil muslimi, yana daga cikin abin da ya dace a ɗora matashi a kansa, matashi musulmi, tahammulul mas'uliyya, ɗaukan nauyi, wato kishiyanci ma zaune. An gane? Abin da ya dace a ɗora matashi musulmi a kai, a ɗora matashi musulmi a kan tahammulul mas'uliyya, ɗaukan nauyi, ya saba da ɗaukan nauyi. Ana ganewa? Kar ya zama komi kawai zai gan shi. A'a, a bashi cefanen gida, yi lissafi, yi lissafi, lissafin ya kwance, ya sake rushewa, ya ɗauko ya sake. Kaga daga nan ya san yadda baba yake yi, ya saba da ɗaukan nauyi. Amma malam ya zo ya ga abinci a plate ya gabza ƙato tsaye kuma ya gaba abinsa. A'a, a ɗora matashi akan tahammulul mas'uliyya wal musharakatu fil amalil jama'i. A saba wa matashi da yin musharaka a aikin gayya, al'amalul jama'i, aikin me? Aikin gayya, aikin gayya. To kaji muna jin wannan tarihin farkon ƙungiyar Izala. Idan ɗan Izala katangar shi ta zube, sai a yi aikin gayya a gyara masa. Wanda ma ba ɗan Izala ba, a yi aikin gayya a taimaka masa. Yanzu a daina aikin gayya, kai kare za ka yi gininka. To mu koma wannan aikin. Yana daga cikin abubuwan da aka kasa sukan Izala. Mutum yana sukan Izala, yana cewa 'yan Izala mutanen wofi ne, kuma gidan shi ya zube, 'yan Izala sun gyara masa. Wannan ba abun alfahari ba ne? Da aka yi wannan, amma muna alfahari da shi. To mu dawo da wannan aikin, kuma wallahi za mu iya. Yanzu yadda aka samu ambaliya a wurare, akwai inda za mu yi ƙoƙari da kanmu. Akwai abin da ya bani sha'awa kuma na ji daɗinsa. Garuruwan da ake ganin ruwa zai yi ambaliya ya cutar, aka samu suka taimaka da emtin buhuna, sai 'yan agajin Izala su ne masu cika buhun suna aiki da kuma tambarin Izala. Ka zagi Izala kuma Izala ta yi mai ta taimake ka. To wannan ayyukan alkhairin su muke so muna faɗi. Amma fa in aka wanda ba su kuma faɗi zamu. Ana ganewa ai. Wallahi abin sha'awa ne a ce duk 'yan agajinmu ne burjit su suke wannan aikin, domin wannan abin alfahari ne gare mu. Kuma da uniform ɗin agaji, dama abin da aka san mu da shi ne aikin taimako. Ka saba wa yaro tahammulul mas'uliyya, ya saba da ɗaukan nauyi, ya saba da al'amalul jama'i, aikin gayya. Wasu kuɗaɗen da muke kashewa a wurin ayyuka ba buƙatar mu kashe su, tun da gamu da matasa masu ƙarfi. A ce wannan gini da ake yi a masallaci kaza ko makaranta kaza, muna buƙatar lebura guda 50, muna buƙatar mesin guda 25. Sai mu nemo leburorinmu kawai na ƙungiya, 'yan agaji, mu tura su yi wannan aikin saboda Allah. Abinda za mu yi kawai mu dafa abinci mu kai musu. Mun samu sauƙi ko ba mu samu ba? Kuɗin lebura 50 wasa ne, jama'a? Kuma kai ma an buɗe ma ƙofar tafiya aljanna. Manzanmu Annabi Muhammad tun yana da shekara 35, kamar yadda mai sira yake cewa, sira ga ta nan ta yara, fil khamisati wa thalathina min umrihi Lokacin da Annabi ya kai shekara 35 a rayuwarsa, hadamat Quraishun ka'abata wa jaddadat bina'aha. Quraishawa suka shawara suka rushe ɗakin Ka'aba, aka sake wa Ka'aba sabon gini. Sai aka ce wa qad ishtaraka ma'ahum sallallahu alaihi wasallama fi bina'iha. Annabi yayi tare da su wajen gina ɗakin Ka'aba tun ba aiko shi yana annabi ba, yana shekara 35, amma yana shiga al'amalul jama'i, yana shiga aikin gayya. Kaga wannan sai aka sanya shi cikin me abubuwa na alkhairi da manzon Allah ya a rayuwarsa. Wa qad ishtaraka ma'ahum sallallahu alaihi wasallama fi bina'iha. Abinda zai baka sha'awa, annabin mu Muhammad wa kana yahmilul hijara. Annabi ana dora mai dutse akai, ya ɗauka ya kawo ya aje, ya koma ya sake ɗaukowa ya kawo ya aje. Idan annabi na ya ɗauki dutse a kansa don gina ɗakin Ka'aba, ni me zai hana in ɗau suminti? Me zai hana in ɗau yashi? Me zai hana in ɗauki kankare wurin ginin masallaci ko ginin wani ɗan uwana musulmi don in taimaka masa? Muna ganewa? Wa kana ya hamilul hijara, ta ka ce ma ashrafi Quraish. Su wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne gare mu. Shi yasa ma lokacin da aka tashi gina masallacin Annabi, akwai magina, akwai waɗanda za su iya ginin a ba su kuɗi, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada wa sahabbai tarbiyya na mai al'amalul jama'i, aiki na gayya. Annabi ya koya wa sahabbai mahimmancinsa. Kowa ya zo ya taru da maginanmu da leburori, a taru mu gina wannan wuri. Bayan an taru an yi wannan aiki, ana tsakiya aiki, wace kalma aka yi amfani da ita domin ƙarfafa mutane? Cewa suke laulallaha mahtadaina wala tasaddaqana wala sallaina. Ko ba haka ba? Ba dan Allah ya shiryar da mu zuwa ga musuluncin nan ba, da yanzu muna can wurin bautar gumaka, da ba mu gane mahimmancin sallah ba, da ba mu gane mahimmancin sadaka ba. Sai suna roƙon Allah cewa fa anzilanna sakinatan alaina, ya Allah ka sauka mana da natsuwa. Irin waɗannan kalmomi masu daɗi, irin waɗannan kalmomi masu ƙara ƙwarin gwiwa, su ne kalmomin da aka yi lokacin da ake ginin masallacin manzon Allah. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya wuce shekara 1000 ana sallah ciki. Wannan masallacin yanzu duk lokacin da kai sallah, Annabi sai ya samu lada. Idan kai sallah, Abubakar sai ya samu lada. Idan kai sallah, Umar sai ya samu lada. Idan kai sallah, Usmanu sai ya samu lada. Saboda me? Sun yi ainihin al'amalul jama'i, sun yi aiki na gayya wajen gina masallacin manzon Allah. Jama'a, mun fahimci maganar nan? Haka ake so mu taso da matasanmu a kai. A da a sani na muna zuwa gonar karo. Gona ce mutum zai je don taimakon abokin babansa. Idan ya duba ya ga gonarsa ta yi ciyawa, abokin mahaifi sai iware yara uku. Za ga wani 'ya'yansa mata ne, Allah bai ba shi 'ya'ya maza ba. Mu kuma al'adar mu, matanmu ba su noma mafiya yawa, sai dai irin an zo lokacin shiƙa, lokacin abin nan bugun dawa da sauransu ko. Amma noma na a duka noma ne na maza. Akwai wanda Allah ya ba shi 'ya'ya mata. A da ni na ga wannan miraran, mahaifinmu ya tura mu gonakin abokanansa mun yi noma. Sai ce wane da wane da wane, eh, ku tafi gona kaza, ku je gona babanku. Bai sani ba sai ya zo ga an noma gonan. Jama'a, muna gane wannan? Muna makaranta allo, muna zuwa gonan malam. Duka wannan yana daga cikin al'amalul jama'i, aiki na me? Na gayya. A yau an daina irin wannan, kuma ya haifar da matsala, ba alkhairi ba ne. Don haka matasa, musaba da shiga aikin gayya, kuma musaba da ɗaukan nauyi. Duk mutumin da ya saba da ɗaukan nauyi, rayuwar shi tafi yin kyau. Fa inna da'wata ila Allah azza wa jalla, kira zuwa ga Allah, wal amalu li izazi dinihi, da yin aiki tukuru wajen ganin an ɗaga, an ƙarfafi addinin Allah, wa raf'u rayatihi, da ɗaga tuta na wannan addini. Aiki tukuru na da'awa, aiki tukuru don ɗaga addini, aiki tukuru domin ɗaga tutar la ilaha illallah, akbaru min an yakuma biha fardun aw afradun mutanasirun. Wato in dai da'awa za a yi, tafi ƙarfin mutum ɗaya. Duk da'awar da aka ce za a yi ta da kuɗi amma ba malamai, Da'awa ce gurguwa, ba za ta kai labari ba. Duk da'awar da aka ce malamai ke yin ta banda masu kuɗi, malam, da'awa ce gurguwa. Kuna ganewa? Da'awa da malamai suke yi, ban zauna a Nijar ba sosai, Nijar, ko na san wani abu game da Nijar, amma ina da waɗanda suka zauna. Daga ciki ma ina da wanda suke zaune, wasu mukan yi waya da su da yawa. Wato abin da zai baka mamaki, mutanen Nijar tsakani ga Allah sun samu wani taimako daga Ubangiji. Taimako ne daga Allah. Allah bai yi su da ruwa ba. Mutanen Nijar, ana ganewa? Nijar, makwabtanmu na Nijar, mafi yawan aikin da za a ba da kuɗi ba sa jin nauyin yinsa, kuma ko ina za a yi. Kai, an sha samun malamai daga Najeriya masu kuɗin Nijar su biya musu aikin haji. Malamai daga Najeriya, an sha a samu ana aikin masallaci a Najeriya a aiko kuɗi daga Nijar. Wannan Nijar da kake gani, duk wanda ya taɓa zuwa wa'azi Nijar to zai gaya maka karamci na mutanen Nijar. Ana ganewa ai? Ka je wa'azi Nijar ka gani, ba yunwa, ba ƙishirwa, ba wahala, ga mutunta mutane tun daga jami'an tsaro har abin da ya shafi jama'a. Malam, mutane suna ganin darajar ku, suna girmama ku, suna ba ku daraja. Mutanen Nijar, da kaga waninka yayi abun kirki, yi ƙoƙari kai koyi da shi. An gane ai? A dai ɓangaren ba addini dukiya da tsayawa a yi aiki kafaɗa da kafaɗa, to mutanen Nijar sun cancanta a koyi da su. Ana gane wannan ai? A ce ka sauke malamai guda biyar a gidanka, ana wa'azi a Nijar, ka sauke malamai biyar a gidanka, to abincin da za a kawo malaman kai ma ya ka samu. Kai ka sauke su, amma kafin ka kawo abinci wani ya riga ka kawo abinci. Jama'a, muna gane wannan? Kuma abinci kala-kala, mai nama sosai. To kaji, yawa, to kaji, muna Najeriya muna cewa Nijar akwai yunwa. Ka je wa'azi ka gani, sai ka gashe kai ne mayunwacin. Ana ganewa ai? Haka suke. So da haka idan mutum ya aikin alkhairi, ya jama'a, a yi koyi da shi. Wannan abin da ake mana magana, a ce za a yi da'awa masu kuɗi su ƙi ba da kuɗinsu, da'awar ba ta tagomashi, ba ta tasiri. Ana ganewa? Daga cikin abin da ya kawo wa da'awa tarnaki a Najeriya hada rowan mawadata. Mu daga cikin abin da ya kawo tarnaki, yanzu za ku ga malamin addini a Najeriya, mu a nan Najeriya, malamin addini cikakken mai da'awa, amma rashin natsuwa ya hana shi da'awa. Mutum ɗaya na iya ware wani abu a dukiyarsa yana bashi na albashi yan 200,000 ko 300 ko 500 a wata, malamin ya ci gaba da zuba karatu kawai. Amma sai a rasa haka. Don haka za ga lokacin malamin ya koma mai neman abinci, neman masara, mana baro-baro, neman masara. Kuma ba yadda ya iya, sai ya je neman abincin nan. Da yawa garin nan wasu kan kira mu cewa wai ina ne zauren ka yake, inda ke karantawa zaure? Na ce ni zaure a garin nan? A'a, idan ka kafa zaure a garin nan yunwa ta kashe ka. Ban face kar ka kafa ba, amma ina gaya ma ne abin da zai faru. Ka kafa zaure, yadda dai na sani akwai malami na, Malam Abdullahi, aka mai lakabi da Malam Abdullahi Gurgu. Malam bawan Allah nan, in dai an yi sallah asuba, hatta ɗaliban gidan Shek Gumi a wajen malam suke tohowa karatu. Ana ganewa ai? Za su yi ta tahowa da kekunan su. Duk sanda ka zo kai lokacin ka kawai zaka duba, a nan yake a zaune. In ka ga ya turo ƙofa an dan kawo abinci ne zai ci a koma karatu. Ni a wurinsa ma na fara ganin gado, a wurinsa na fara koyon gado. Nan yake har sai ya kai 10n dare, saboda yana da abin da baya da kafa ɗaya. Malami ne sosai, malamin zaure. Amma wata rana waɗanda muke kusa da shi, duk da yadda malami ke da tsantseni, idan mutane suka rage, to akwai abin da sai mu ya yi mana magana, tun da mu na kusa da shi ne. Tun daga lokacin nake kyaman zama wuri ɗaya mana. A gana in je ni da kai mu je mu agent ɗin gidaje, ka samu kuɗi na samu kuɗi. In ba aka ba sai ka rena ni. Haka abin ke tafiya, babu abin nan. Su ba da za a yi in zo in girke kaina wuri ɗaya, kai ka tafi neman kuɗi ka dawo da cefane da abinci ka shiga gidanka, ni kuma iyali na su tozarta.
Ba zai yiwu ba. Don haka abinda malam yake magana cewa in dai da'awa za a yi, addinin Allah za a ɗaga, tutar manzon Allah ake so a ɗaga, aikin ya fi ƙarfin mutum ɗaya ko wasu mutane 'yan ɗaiɗaiku. Bi ma'ana kowa sai ya me? Sai ya dafa. Kowa sai ya yi me? Sai ya dafa. Akwai mutumin da ba zan gushe ba ina sa shi cikin addu'a. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa albarka. Ban riƙe sunansa ba, na ji Malam Nura 'Yar Aduwa as-Salafi, wanda yake galiban shi ke bamu masauki mun tafi Katsina. Wancan karan an tafi hotel, amma wannan karan sai aka je gurin da mu ya fi tsarki a wurin mu fiye da hotel. Ga Malam Hassan nan zaune. Ɗakuna ne aka yi two bedroom da manyan falo. Kai, ba dai abin da babu a ɗakunan nan na dai zamani, abubuwan da ma ba za ka iya samun su a hotel ɗin ba, ba lalle ba ne. Wani ya gina ɗakunan nan guda takwas, kawai in baƙo ya zo na musulunci za a kai shi wurin ya sauka har ya kwanakin da zai yi da'awar shi ya wuce. Don Allah, wannan ba shine waƙafi ba? Allah ka ba mu iko mu wannan kafin mu mutu. Allah ka sa mu za mu yi. Abin ya bani sha'awa, wani mai kuɗi ne a Katsina.
Shi ke da gidan man ɗan Murna.
Shi ke da gidan man ɗan Marna. To Allah ya ƙara masa gidajen mai masu yawa, masu albarka. Duk wanda ya dafa wa addini da sunna, oke, shi ke da gidan man ɗan Marna. To wannan mai gidan man ɗan Marna, Allah ya masa albarka. Dukkan mu nan gaba ɗaya a wannan gidan muka sauka, guda biyu ya ishe mu cikin takwas ɗin, biyu ya occupying ɗin mu. Ka gaji da kwanciya ka dawo falo ka zauna. Shi yasa ko gani ni gaba ɗaya ba na son harkar talauci. Saboda ko aikin addini ba ka iyawa. Jama'a, ana ganewa? Shi yasa nake cewa, ya Allah, talauci in ya fito ka sa kan mu fito, in yayi nan ka sa mi nan. To kaji talauci da yayi yamma, Allah ka sa mi gabas. Yanzu wannan ba arziki ba ne? Wannan shine arziki, ba kuɗi ba jama'a, arziki ba kuɗi ba. Malam, gida, gida na mutunci, ga ruwan wanka, ga abin nan ɗin wuta, duk abin da mutum ke buƙata. Da mu da kayanmu da jama'anmu gaba ɗaya, da ɗan agajinmu da mai ɗauka da Malam Hassan da ɗaya bakon, dukkanmu gaba ɗaya, kowa ya samu wuri a wadace. Jama'a, muna gane wannan? Wannan wani ne daga cikinmu ya ware dukiyarsa ya wannan aikin, ya wa kansa tattalin lahira. Wannan aiki da yawa musulunci, Allah ka sa ya amfane shi duniya da lahira. Kuma masu arzikinmu, Allah ka karkata zukatansu zuwa ga aikin addini, domin aikin addini ba asara. Sai ran da mutum ya shiga kabari zai gane inda ya yi wa kansa tanadi kuma kansa ya taimaka. Shi yasa malam ya ce aikin da'awa, daga addinin Allah, ya fi ƙarfin mutum ɗaya, dole sai da malamai. Yanzu ka ji gidajen talabishin namu na Ahlus Sunna, wata ran su kawo, wata rana su ɗauke, saboda masu arziki suna ganin kamar ma zagin su ake. Wallahi jama'a, gidan talabishin na Manara, mutanen Nijar, mutanen Ghana, mutanen Kamaru da sauran ƙasashen da ake magana da Hausa suna jin cewa sun fi mu amfana da waɗannan gidajen, kamar ma su muka yi mawa, kamar su muka yi mawa. Yanzu wannan gidan Manara, gidan talabishin na Manara, malam, akwai wanda zai iya zuba kuɗinsa a yi shekara 20 ba tare da an samu wata matsala ba, sai aiki kawai, kuma bai san yayi komi ba. To amma Allah bai karkata zuciyar shi ga addini ba, bai san mahimmancin addini ba, bai san mahimmancin taimakon addini ba. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Don haka aikin da'awa ya fi ƙarfin wani fardu ko su afradun mutanasirun, walakin alwajiba alal muslimina, abinda yake wajibi akan musulmi, at-ta'awuna wat-tadafura lil qiyam bil wajibat al mafruda ala al umma. A samu mai at-ta'awun, taimakekeniya, a samu at-tadafur, a samu abinda ake cewa dafawa, kowa ya kawo nashi. Tadafur shine kowa ya kifa akai. Ana ganewa? Ta'awun da tadafur ma'ana ne mutaqariban, kusa suke da juna. Kowa ya kawo lil qiyami bil wajibatil mafruḍa, don a tsayu da wajibin da Allah ya dora mana. Ana ganewa?
Sannan akwai abin da kuke ce division of labor ko na yaran naku. An zo yaran naku. Raba aiki, a raba aiki. Bai yiwuwa a ce kai malami ne mai huɗuba, kai ne mai fatawa, kai ne mai islamiyya, kai ne kaza, kai ne kaza, sai ka rasa wanda za ka yi. A barka da guda ɗaya ka ƙware a kai. Aikin ai da yawa. Kai kama can, kai ma kama can, kai ma kama can. Jama'a, muna gane wannan? Wani kawai ya tsaya ce, kai ni rayuwata na ba da rayuwata zan nemo kuɗin da'awa. Ka tafi neman kuɗin da'awa, kai wa kanka alkawari da zuciyarka cewa duk lokacin da na samu 1,000, musulunci na da 500. Ana ganewa ai? Sai a wayi gari ba a san wa ke financing da'awa ba, wa ke ɗaukar nauyin da'awa, ba ta tsayawa. A wayi gari ba a sani ba, kawai da'awa na tafiya, da'awa na tafiya, da'awa na tafiya. Kuma aikin da'awa in ka ce za ka yi, sai Allah ya taimake ka. Ana ganewa? Idan ka ce za ka yi, in dai Allah kai wa alkawari kuma ya duba zuciyarka ya ga domin sa kake yi, malam, za ka ga taimakon Allah. To kaji, kuma har yanzu ina nan ina kafewa. San ni kafiya gare ni, sai kun yi haƙuri, kafiya ce da ni. Har yanzu ina kafewa akan cewa ya kamata, ya zama dole a ce a ƙungiyance ne ko a'a a matasan unguwa ne, muna da gonaki, muna da masana'antu. Wannan wajibi ne. Yanzu kai malam, idan akwai gona a Abuja nan, yan agaji suka yi sati, ai ko hekta nawa ce sai an ga bayanta. Kuma gona ce ta Allah, duk wanda zai zo ya kullo buredinsa da dan kuli-kulinsa, ba mai baka abinci a nan wurin. To gona Allah ce, wa kake aiki? Allah kake so biya ka kuɗi? Zai baka a lahira muna. Amma ka kullo biredi a nan gurin, in ka ji kishi ka sha ruwan rafi. Malam, ba haka ake a gona ba?
Amma an samu masu kuɗi sun sai abincin sun tura, kuma an ce ma sun samu an yi division of labor.
Eh, a samu wani ya sai abinci ya tura, amma dai ka kakka dogara da wani zai sai abinci, kawai ka zo da guntun kuɗi. Gona, wannan masallacin ya kamata yana da gona, wannan masallacin ya kamata yana da wani shago, yana da wata masana'anta da ke juya kuɗi. Ba komi ne za a ce fi sabilillahi ba. Jama'a, kun fahimta? Idan fa tarbiyya muke magana, a ɗauke mu daga gafalar da muke, a ɗora mu kan abin da yake mai daidai wanda zai amfane mu, in tarbiyya za mu yi, tunda ana maganar tarbiyya ne. To daga cikin abin da ya wajaba a ɗora matasa a kai, a ɗora su akan at-ta'awun wa tadafur lil qiyam bil wajibat al mafruda ala al umma. Allah ta'ala yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Allah ta'ala ce ku yi taimakekeniya akan bin Allah da jin tsoron Allah, akan duk wani aiki mai kyau. Noma ba aiki mai kyau ba ne? Eh malam, in banda noman wasu mutane, ai sai asirin mai tunu, ko ba haka ba? Noma tushen me? Za mu iya noma, za mu iya kiwo. A ce ga wurin kiwon kifi na masallaci, in ma za ka saci kifin masallaci ka sata, kai da Allah, kowa ya kai da kai ya bashi. Haba malam, to ko sata za ka yi ta masallaci za ka yi? Allah ya tsare kama daga sata. A ce kai ne mai kula da kifin masallaci, kai ne mai kula da tumakin masallaci ko shanun masallaci, ana kiwon kaji na masallaci. To kaji ko lokacin Kirsimeti ne in za su ya zo siya, ba kasuwanci ba ne? Lokacin Kirsimeti ko sallah kajinmu sun yi bulbul. Malam, kowaye zai saya zo siya, ba arne ba ko bin nan ba kirista ba ko arne ne cikakke dai ya zo siya. Ba kasuwanci kake ba? Duk wanda zai siya, ko ina za ka kai, a dai baka kuɗin ka sake zuba wasu. Ana ganewa? Kasa wani ya riga kai ƙarfin imani, a ce ni ban sai da arne saboda imani ko a kasuwanci ana yi mai da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu wa dir'uhu marhunu inda Yahudi. Annabi yana sayan abinci hannun ba Yahudi, har ma wata rana baya da kuɗin biya, ya ɗauki tufafinsa ya bayar aka bashi abinci. Annabi yana kasuwanci da su, ba laifi. Amma a ce masallaci irin wannan bai da masana'anta. Jama'a, ku yi haƙuri na magana masallacin ku nan, ina magana ne a inda nake, ko ina haka nake faɗi. Ana ganewa? Wannan irin masallacin a ce bai da masana'anta, ga kuma yawan 'yan agaji, ga yawan 'yan agaji. Ya kamata ana da gona, ana da masallaci, ayyuka na ta'awun. Daga yau ku sanya wannan a cikin lissafi. Na san za ku dawo mani da bayani. Idan wani aka ce ya mallaki fili amma bai iya ginawa ba, don Allah ku taru ku yi masa 1000 ɗaya.
Dubu ɗaya ɗaya, ku taru ku yi masa dubu ɗaya ɗaya. Sannan rada za a aikin ku je wajen ku tsaya, lebura ku yi kyauta, aikin ka za ku yi duk abin da ƙarfi zai yi ku yi masa. Kafin a ankara kun gina ɗan uwanku gida. Yana daga cikin mai wata awanu alal birri wattaqwa. Wannan ta'awun yana daga cikin abin da yake taimakon mu jama'a, kuma shine abin da Allah ya ɗora mu a kansa, taimakekeniya. Amma yanzu abu zai taso wa ɗan uwanmu musulmi duk sai mu fashe mu ƙyale shi, shi kadai zai yi. Kila ma in yayi mu buɗe ciki mu ci, da kuma haka ba. Da ana zuwa a nome makabarta, yanzu an ce noman makabarta sai ka rasa ina mutanen suke. Idan ba za ka iya zuwa ba, ka samu wani lebara ku ciniki da shi kamar bawa, ka ce za ka je noma madadina, nawa zan biya ka? Za ka fara daga 8 zuwa 4 na yamma, nawa zan biya ka? Ce 5,000. A 3,000 zan baka. Ai ɗakin Allah ne mai abin nan, ai makabarta wuri ne na addini ko wanda ake binne musulmi. To shikenan, a to na yadda. Ka bashi 3,000 ya noma madadinka. Shi dan neman kuɗi ne, ba shi kuɗin, je kasuwancinka, ba shi kuɗin ya je ya noma madadinka. Amma ka sanya a sa mai ido ya yi noman, to ba an biya ba ko ba haka ba? Taimakekeniya jama'a muna iya yi, muna iya yi. Za mu iya taimakon matasan mu su yi aure. Yanzu idan aka samu wani matashi a masallacin nan muka mai dubu ɗaya ɗaya, ba sai ga ya biya sadaki ba? Yawan mu nan, eh, amma ka ga mutum sai kira'a ba mata. Malam, ita kira'a, ita kira'a, a taimaka a ceto shi. Sai ka ga mun samu mai, an samu ta'awun. Wanda yake da gabjejiyar budurwa a gida an aure ta, shi kuma wannan da yake kwana a shago kamar kullun omo an ceto shi. Ana ganewa? Yanzu an samu takawinul usra, an kafa wani sabon family. Kafin shekara mai zuwa sai ka ga 'ya'ya nawa? Ɗaya, biyu, shikenan magana ta ƙare, sai kuma wani gidan. Ka Allah ka ba mu ikon yin ta'awun. Rashin wannan ta'awun ya mai da mu baya, ya haifar mana da ci baya. Ya kore Ustaz Abbas Mahjub ya ce innal muslimina fi aghlabi biladihim, ya ce kaga musulmi a garuruwa mafiya yawa, mafi yawan garuruwan musulmi, qad nasha'u wa tarabbau ala asaliba diktatoriyatin fil haya. Abin da yasa musulmi suka lalace, sun taso ne akan tsari na diktatoriya, tsari na me, tsarin a diktatoriya. Me za a ce da Hausa? Kama karya shine Hausa. Yauwa, injin dai ba barbare ba ne kai. Tsarin kama karya shine diktatoriya. Ka nuna mutane fin ƙarfi, yadda ake so su yi haka za su yi. Jama'a muna ganewa? Mafi yawan garuruwa, abin da shi wannan malami yake faɗa, mutane sun taso ƙarƙashin wannan tsarin da ya hana su yin abin da ya dace. Akwai tsarin da zai hana ku yin abin da ya dace. Ya ce wa qad ajizat tarbiyatu sa'idatu anil qiyam bi dawriha fi tanshi'ati shabil muslimi ala tahammulil mas'uliyati wa taqdiriha. Wannan ya sanya tarbiyya da ake da ita as-sa'ida, tarbiyya da ake da ita wadda ake aiki kanta, to ta gaza wajen taka rawarta, ta gaza taka rawa wajen ne fi tanshi'ati shabbi, wajen taso da matashi musulmi ya iya ɗaukar nauyi. Tarbiyya ta kasa yin aiki akan matashi ya ɗauki nauyi. Ban sai magana da ku gane, ku lura da kyau. Za a ga matashi ya taso gashi ƙato shekara 25, bai san yadda zai ciyar da kansa ba, bare ya ciyar da wasu. Ba san ko fahimce. Kaga tarbiyyar da ake da ita, a tarbiyyatu sa'ida, tarbiyyar da ake da ita ta kasa samar da shi wannan matashin ya zama mai amfani. A yayin da in ka koma baya kaɗan, za ka ga ɗan shekara 15 na iya ɗaukan nauyi. Yanzu duk mutumin da ya saba da ci da kansa, in ka mai aure baka da matsala. Amma kaga mai ci na roban nan ya zo ya ɗauka, shi fa abin da ya saba. Yanzu ga ƙato ɗan shekara 30 ina ci abincin babansa, kaga da wannan an yi asarar shi. To sai baban ya mutu zai taimakai, sai ran da ya mutu. Jama'a muna ganewa? Tarbiyya irin wadda ake yi ta kasa canja wannan matashin ya iya ɗaukar nauyi. Yanzu gaba ɗayan ku nan babu wanda bai iya ɗaukar maraya guda. Maraya, alhali wani ko kyanwa bai iya ciyarwa. Kyanwa Tahammulul mas'uliyya ne. Nan wurin kowa ya ɗora wa ransa cewa ya zo masallaci ya ba da sunansa. Idan aka samu maraya nan gaba a bani. Menene ɗaukan nauyin maraya? Za ka sa shi makaranta boko da islamiyya, ka biya daidai ƙarfinka. Za ka sanya shi a inda zai koyi sana'a, ka biya. Sannan za ka ba shi abinci da sutura, ka gama da shi. Idan ya ƙi jin magana, za ka ɗan ba shi kashi. Haƙuri kuwa, ko ba haka ba? Ka mai tarbiyya, ka saita shi. Ana gane abin? Ka ɗauko ka aje a gidanku. Ba nan nake ba ku bayani ba, wani yaro matashi, wani jariri da aka tsinta. Da ka san ana kyamar tsintaccen yaro, aka tsince shi, kowa ya ƙi ɗauka, aka rasa ya za da shi, gashi an tsince shi an yadda shi. Ana magana ne yanzu shekara 45 ko fiye. Wannan jaririn sai wani matashi a lokacin sai ya ce shi a bashi. To da iyayensa sun ƙi, daga baya aka ce a ban masa, tun da ya ce a ban masa. Sai ya zo da yaron nan gidansu, aka yi ta bashi madara, yaro ya girma ya zama mutum, har ya zo ya yi aure. Sai ya zama na wannan jaririn ya girmi 'ya'yansa, domin lokacin da ya karɓi jaririn bai aure ba. Jama'a, da Allah ya tashi nuna ikonsa, yaron nan da ya girma sai da ya kai yana da mata biyu, wannan jaririn fa. Sannan duk yaran gidan ya ce wa mai gidan ya nemi wuri ya zauna, shi ke ɗaukar nauyin karatunsu da komi da gidan shi yake yi. Idan ba an gaya wa yaran gidan ba, sun ɗauka wansu ne. Abin da suka ɗauka kenan, wansu ne. Ashe ba ɗan baban ba ne ba, amma san danginsa ba. Sai zama nan gidan shine gidansu, nan gidan shine danginsu. Jama'a, ko muna gane wannan? Wai sai wani ya kawo ma karatu na ƙanzan kurege mara tushe, wai tsintattan mage, wai ba ta mage. A'a, ba ta yi ba. Yanzu shi musulunci haka ya ce in an tsinci yaro a yadda shi, a ce tsintattan mage. Ka je ka karanta abin nan Minhajul Muslim na babban malami Abubakar abin nan Jairul Jazairi ko Jabirul Jazairi, Jabirul Jazairi, barakallahu fikum. To littafin sa yi bayani akan hukumul laqit, yaron da aka tsinta. Yanzu wannan tsintaccen yaro bai zama misali ba? Mutumin da ya iya ɗaukan ɗan da ba nasa ba, a ce akan ɗansa ya gudu? Eh, amma ka ji an ce wai magidanci wai ya gudu ya bar iyalinsa saboda sakarci. Ba gara ka tsaya ba ta kwamawa, yau a ci gobe a huta, ko ba haka ba? To aka huta gidan manzon Allah, ko ba haka ba ne? Gidan Annabi ba abinci. Ummu na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce wata 3 na wucewa ba a ɗora tukunya ba a gidan nan. Almajirin manzon Allah yana gwamna, amma a ce wa innahu latamurru alaihi al-ayyamu tiwal, kwanaki na wucewa duna an tuka da fi baitihi naru. Yana gwamna sai kwanaki su wuce ba a hura wuta a gidansa ba, dan ba halal sai haram, shi kuma bai cin haram. Ɗalibin Annabi ne, haka bai cin haram, sahabi ne. Haka suke zama saboda ya sha madarar tauhidi da aƙida da tarbiyya daga manzon Allah. Duk yadda za ka yi ba zai ci haram ba, yana nan akan halaliya. In ba ta haƙura, matar ta saba da haka. To shi abin da mala yake magana a nan, cewa a yau sakamakon mun samu kanmu ƙarƙashin mulkin Turawa ko yaran Turawa, in fito da magana shine diktatoriya. Ai mu muna da tsari, tsarin musulunci daban, diktatoriya daban. Jama'a, kuna ganewa? To wannan tsarin ya gaza, tsarin tarbiyya na 'yan duniya ya gaza ya taka rawa wajen samar da matashi musulmi mai iya ɗaukan nauyi wa taƙadiriha, da kuma ƙaddara da iya ɗaukar abin da yake, wato abin da ake ce mas'uliya, da ainihin ba mas'uliya wato girmanta. Waɗannan da kuke gani 'yan gwamnati, 'yan gwamnati, a ce mutane ruwa yana cin su kana gani, eh, ruwa yana cin su kana gani, rashin tsaro yana cin su kana gani. Jama'a, ba haka ba ne? Yunwa tana cin su kana gani, rashin titi, haɗari na mota da na mashin da na kaza yana cin su kana gani. Alhali ga kuɗinsu a aljihunka, ba za ka iya tashi ka ɗauki, saboda an talatu ƙaddirul mas'uliyya, ba ka ƙaddara nauyin da aka ɗora maka, ba ka ganin darajar nauyin da aka ɗora maka. Da ka san darajar nauyi da aka ɗora maka, da ka san cewa kai khadimul umma ne.
An baka kuɗin al'umma ne kai musu hidima da shi, ba ka kai 'ya'yanka Dubai ba. Kuna ganewa ai? Da mutum ya san mas'uliya, yanzu idan zan yi misali da mutum ɗaya, ku kanku za ku iya goya min baya kan haka. Gwamna Zulum. Kaga Gwamna Zulum mutum ne yuqaddirul mas'uliya, yana ganin darajar nauyin da aka ɗora masa. Don haka Gwamna Zulum zai je gari fa ya kwana 3, fiye da kwana 3, sai ya tabbatar an tsarkake garin daga Boko Haram. Yana bin sojojin ya ga yaƙin suke ko ƙarya suke, saboda yuqaddirul mas'uliya. Gwamna Zulum shine gwamnan da yake dira asibiti tsakar dare ya ga likitan da la yuqaddirul mas'uliya, bai san darajar nauyin da aka ɗora masa ba, sai ya kore shi aiki, sai ya kawo likitan da yuqaddirul mas'uliya, ya tahammalul mas'uliya. Tunda muka biya ka kuɗin dare, ka je kai bacci da rana, kai mana aiki da dare. In ba haka ba, anta la tatahammalul mas'uliya wala tuqaddirul mas'uliya. Haka Gwamna Zulum yake yi. Gwamna Zulum shine gwamnan da ya je wata makarantar firamare da sanyin safiya ya ga malamin da ke zuwa da wuri da wanda baya zuwa. Haka ne ko ba haka ba? Da ya zo ya tadda wata mata Inyamura, ya mata kyautar 100,000 ko 200,000 ko kuma ya ɗaga darajar ta zuwa assistant headmistress, ya bata mota, ya mata alheri. To yanzu kuma malaman firamare a wannan jiha an ba da two bedroom da furniture da komi har da talabishin, kawai shiga za ka yi ka zauna tsulum. Malami ya zauna tsulum tsakiyar gida, ita ke yake ya ashe gidan shi ne. Malam, idan ana maganan Gwamna Zulum, sai ka ce wai kuɗin da ake rabawa a Abuja, Gwamna Zulum kaɗai ake ba ko sauran ana ba su su ba? Idan kowa ana bashi, limaza la yatahammaluna almas'uliyya? Limaza la yuqaddiruna almas'uliyya? Kuna gane wannan? Shi yasa ka ji ni ban gajiya da yaban Gwamna Zulum, ban gajiya da yabansa.
Ake ba wasu gwamnonin ma ya ninka nasa.
Ya ninka na Gwamna Zulum. Gwamna Zulum bawan Allah ne malam, ba ce bai da kuskure ba, amma dai a Najeriya ban ce akwai gwamna kamar Gwamna Zulum ba. Wato mutanen Borno, mutanen Borno, wallahi ku bi a hankali kar Allah ya jarabce ku. Ku riƙe gwamnan ku, in ba ku so ku aiko mana shi mu Kaduna. Wallahi jama'a, duk jihar da aka yi ƙuri'a a canja gwamnan ku da Gwamna Zulum, wallahi za su jefa ƙuri'a a canja ka musu Zulum. Haka ne ko ba haka ba? Idan mutum ya yi alkhairi a faɗa a yaba masa. Man la yashkurin nas la yashkurin la. Wanda baya gode wa ƙoƙarin mutane ba zai gode wa Allah ba. Dukkan mu nan mun gani a talabishin, mun gani a hoto, Gwamna Zulum yana ɗaukar buhu da hannunsa yana zuwa yana ba mutane abinci, yana bi gida-gida. Malam, jiha fa ba 'yar ƙaramar gona ba ce, jiha abin na da girma, kuma dole ka iya gafala da wani wurin. Lokacin Umar ɗan Khattabi shi ma ba ya gafala da wani gida ba, suna fama da yunwa bai sani ba, sai daga baya aka faɗakar da shi. Lokacin Umar ya gafala da wata matashiya mai yara biyu ko uku wanda mijinta ya rasu a wajen yaƙi, ita ma ta tare shi hanya ta ce ga halin da muke ciki, nan take mata goma ta arziki. Ashe kaga kenan idan su a lokacinsu za su iya gafala da wani tare da cewa Madina gaba ɗaya bata kai Garki ba a lokacin, ko ba haka ba? To ina ga girman jiha. Don haka ire-iren Gwamna Zulum sun san ƙimatul mas'uliya, sun san tahammul mas'uliya. Yadda yake yi to alama ce ta ya san nauyin al'umma da ke wuyansa, kuma yana yi gwargwado. Gwamna Zulum, Allah ya ƙara masa lafiya, ya kuma ba shi ikon gyara inda yake kuskure. Sauran gwamnonin Najeriya, Allah ya ba ku ikon koyi da Gwamna Zulum. Allah ya sa ku zama irin Zulum ko ku fi shi, amma dai shi kam Allah ya taimake shi. To daga ciki kuma ka dawo ɓangaren sama. Ai kaga duk a ministoci ba kamar Pantami. Duk ministocin Najeriya ba kamar Pantami. Na farko ya san aikin, na biyu kuma yana da niyya aikin, kuma yana son aikin, kuma yana aikin. Pantami ba sai dai hasidin idza hasadi. Ya da ka ji mutum yana magana Pantami kaza, idan Pantami bai ban kuɗin shi ba, shine bai ga daman ban kuɗin shi ba, ya ce Pantami mai rowa ne. Wannan matsala ce ni da shi, shi mai rowa, ni mai kwaɗayi. Ko ba haka ba? Yawwa, sai mu tsaya a haka. Amma aikin da aka sa shi ya gaza, Bai tsayu kan wannan amana ba. Inda na baya suna yi, da wannan magana yanzu ba ita ake yi ba. Yanzu kai malam, a ce maka akwai wata ministry da take kula da irin su ambaliyar ruwa, to akwai ta, ina take? To ina take? Ina aikin nata yake? Misali, a ce maka akwai wani ministirin gona, sai ka rasa wace gonar sai ko ba haka ba. Akwai na ɓangaren wutar lantarki. Malam, kaga wannan bi isa haula'i, dan mu ba su bana rana ba, ina wutar take? Malam, aikin kai ka san mutum bai san aikinsa ba. Sai ka ƙirga zuwansa ƙasar waje sau nawa, zuwansa umara sau nawa. Wai me ya janyo diktatoriya? Wannan mulkin mallaka da aka yi mana shi ya sanya tarbiyya aka canja mana tarbiyya daga wadda muke a da. Mu da tarbiyyar mu ta musulunci ita ce tarbiyya ta tahammulul mas'uliyya wa taqdirul mas'uliyya. Haka annabinmu yake, ya san nauyin da ke kansa, ya san wajibinsa. Da yawa an kawo hari Madina, annabi ya fita ya warware matsalar, sai dai mutane su fito da takuba, sai annabi ya ce ku koma gida, an gama, saboda tahammulul mas'uliyya. To kaji, annabi ba inda annabi bai taka rawa ba, sahabbansa suka gane haka. Shi yasa da aka ɗora Abubakar, daga ran nan bai huta ba har da ya koma ga Allah, saboda ɗaukan nauyi, tahammul mas'uliyya. Da aka ɗora Umar ya zama sarkin musulmi, ya aka ƙare jama'a? Umar ɗan Khattabi yawo yake da sanda a kasuwa, ya duba ya ga mai algushu a abinci, mai cutan jama'a, i maganinsa, ya leƙa gidaje ya gaya ake. Wannan shi ake kira tahammulul mas'uliyya wa taqdirul mas'uliyya. To samar da irin waɗannan matasa wanda sun san nauyin da ke wuyansu. Malam, likita, idan ka samu likita da ya san aikinsa, ƙoƙari yake taimake ka. Ka je asibiti, za ka ga likitan kirki da na banza. Ana ganewa? Likitan kirki ya san aikinsa ne ceto rai, ceto rai, ba karɓar kuɗi ba, ceto rai, saboda tahammulul mas'uliyya. Da waye da waye ke buƙatar a magance matsalarsa? Malam, akwai likitan da za a ce ya kula da mara lafiya biyar, amma sai i ƙara ya kula da guda 10, saboda tahammulul mas'uliyya. Muna ganewa? Tahammulul mas'uliyyan nan fa ya kamata a yi mana muhadara a kansa guda. Sai ka ga wai me yasa ƙasanmu ta shiga wani hali. Malam, mutum za a ce maka ya zo ya zauna ya ba da hannu, sai ga wurin ba kowa, gosulo ya kace me, ko ba haka ba? Eh, mutum ya haifi 'ya'ya ya zubo muku su a titi saboda rashin ɗaukar nauyi. Ba haka suka yi da Allah ba? Ya Allah ya gaya masa: wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Rashin ɗaukar nauyi, kai, wannan gaba akwai buƙatar mu fahimce ta. To kaji, to mun riga mun yi karo da Turawa, sun lalata kwakwale. Li'anna nizam tarbawi as-siyasi wa siyasi, ko tsarin tarbiyya na 'yan mulkin mallaka, tsarin siyasa na 'yan mulkin mallaka, la yutiyani fursatan ka hadhihi, ba su ba da dama a gina matasa akan tarbiyya. Jama'a, ina so ku fahimci nan. In dai ana irin wannan gwamnati ta demokaradiyya, ba yadda za a yi 'ya'yanmu su tarbiyya. Na ji ba ku fahimce ni ba fa. Kun san ni ina yin baro baro ne. In dai tarbiyya ce irin ta manzan Allah, ba yadda za a yi 'ya'yanmu su tarbiyyantu tarbiyya irin ta annabi a ƙarƙashin demokaradiyya, bai yiwa. Sai dai ba a ɓari duka a kwashe duka, sai dai a samu ɗan abin da ya samu, amma bai yiwuwa. Demokaradiyya ba ta ƙyanƙyashe 'ya'yan ƙwarai, ta bai yiwuwa, ba zai yiwu ba, saboda tsari ne da ya baka dama ka iskanci. Kuna ganewa? A demokaradiyya za a iya auren namiji da namiji, haka ne? Za a iya auren mace da mace. Mutum zai iya auren matar shi kariya kariya, ba matsala. To irin wannan tsari na tarbiyya da na siyasa, la yutiyani fursatan ka hadhihi, ba su ba da dama a tarbiyyar yara. Fal muallimu, jama'a, wane ne muallimu? Malamin makaranta, Muqayyadun bi nuzumin wa awamira markaziyatin taslubu minhu hurriyata tasarrufi ka muslimin taqiyyin. Kai, ku ji wannan karatu jama'a, don ku ji inda matsalar mu ta kunno kai. Shi yasa nake neman taimako ku raba ni da karatun tarbiyyar nan, saboda karatu ne mara daɗi ko ta ina. Duk wanda karatun ya bi ta kanshi, to dai daga ran nan kun bata. Amma bari ku ji karatun. Malami, in aka ce malami, hada malamin masallaci, hada malamin makarantar boko, cewa muƙayyadun, a takure ke, a takure ke da me? Bi nuzumin, da wasu ƙa'idoji da aka sa. Yanzu fa doka ne a gwamnati ba a dukan yara a makaranta. Doka ne. Za a samu wani watsatse izo majalisa ya ce dukan yara a makaranta bai dace ba, don haka a yi doka a soke duka. Duk malamin da ya doki yaro, a kai shi ina? A kai shi prison ko a kore shi, a wulaƙanta shi. Sai ka ga malami na kaffa kaffa da yaro, sai i ba shi tarin karatu amma bai da mutunci yaron. Shi kuma ku gana haka? Ga karatu amma ba mutunci. Kuna gane magana? A tsarin demokaradiyya, malami muƙayyadun binuzumin, yana takure, yana ɗaure da wasu dokoki, wa awamira markaziya, da wasu tsare-tsare daga sama. Ana ganewa? Awamira markaziya, tsare-tsare daga sama. Za a ce doka daga Ministry of Education kaza kaza, haka ya jago ta ba da dokar kaza. Malami ya san wannan abin lalacewa ne, amma bai sai gyara ba saboda awamira markaziya, umarni daga ina? Daga sama. Kaga umarni daga sama matsala ne. Ina gaya maka wannan. Umarni daga ina? Daga sama. Awamira markaziya, daga can koli. Taslubu minhu hurriyata tasarruf. Wannan umarnin ya amshe wa malamin hurriya, freedom, dama ta yi aiki ka muslimin taqiyin, a matsayin shi na musulmi mai tsoron Allah. A matsayinka na musulmi mai tsoron Allah, sai ka ga rashin tarbiyya yana bayyana a makaranta. Yanzu menene aikinka? Marra'a minkum munkaran. Mu kaga inda muka samo namu awamira markaziya kenan. Marra'a minkum munkaran, sai ce falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman, wa na'udhu billahi min da'afil iman, na'udhu billahi min da'afil iman. Annabi ya ce wanda ya ga barna ya gyara da hannunsa. Don Allah, a makarantar islamiyya wa ya fi cancanta ya gyara barna? Ni na koyar tsakiya Abujan nan, na sha jan kunne ban san iyaka ba. Kai, akwai wanda ya zo zai daki malami, ni ina shugaban makaranta, ni ne na hana shi. Ce saboda ba ku san abin da kuke ba, ku kama dukan yara, mun kawo su ne ku duke su. Wato shi ɗansa na iya dukan 'ya'yan wasu, tunda sauran ba haihuwarsa aka yi ba, shi nashi ne ya haifa. A kware kuwa, wanda ya iya haihuwa. Eh, a islamiyya a nan Abuja, na san islamiyoyin da malami ya doki yaro, ran nan ya bar makaranta da yawa. To wannan islamiyya ba ta tace ɗan ƙwarai. Ko minista ya zama ministan banza za a yi da gwamnan banza mara amfani. A nan garin na san islamiyoyin da malami bai isa ya sa yaro shara ba, wai an ɗauki mai shara. Yaron da bai share islamiyya ba, bai je ya share allo ba, bai yi wahala ba ya samu ilimi, malam, ilimin baya albarka, baya masa amfani. Wani ya ce kullil muallimi waffihi tabjilan kadal muallimu an yakuna nabiyan, haka suka ce, ko kuma rasulan. Idan ka ga malami, ka miƙe a gaida malam, a girmama shi, ka ba shi haƙƙinsa, ka daraja shi. Amma yanzu me? Yaro yana zaune, malami yana tsaye saboda neman na kokon safe. Kai, Allah ka raba mu da yunwa, talauci bai ba su ko malaman ba zuciya. Ku rabu da su, gara da ko da wannan, gara da ko Ko rabar musu da 'ya'yansu, amma ina, ba zuciya. 50,000 duk wannan wulakancin, 50,000 ce ko 70? To abin na wuce haka ne? Bai kai, wulakanci ne. Jama'a, Islamiyya nake muku magana. Ni na yi makarantar soja, command. Command, babu inda nake jin daɗi irin wannan makaranta saboda tarbiyya. Ni a command ne na ga yaro ɗaya baka ganin yana yawa, ce ga wani yaro da uniform yana yawo tsakiyar makaranta. Malam, wannan labari ne, sai dai idan break akai. Babu. Duk wanda ka gani da rigar gida a makarantar command, to malam, teacher ne. Amma duk wanda ka gani da uniform, aikin shi ya casa mutane, horo yake. Ba a yi musu wannan. Kuma da tarbiyya ake tafiya, da tarbiyya mutum yake zama mutum. Zan iya tunawa ya kamata in tafi SS1, shine aji huɗu a sakandare ko? Makaranta aka karɓe ta daga civilian aka maida ta soja. Mu za a fara da mu daga SS1. Abinda soja suke, suna duba mai kaci a junior secondary, sai a kai ka senior secondary, a ɗora ka akan wannan tsarin. Mata, zan iya tana da tsuntsu guda da ake cewa meju ko, ita ce mai yin registration. Ga sojoji kewaye da ita. Sai na zo, ta duba takarduna, ta kira sunana, na amsa. Ta ce, "You are going to science class." Na ce, "No, I'm going to art class. Ni nan lawyer zan yi." Aka kira wani corporal mai igiya biyu, aka ce, "Teach him lesson." Wallahi jama'a, lesson yadda ka san karatu za a yi. Sai da ya ja ni ya raba ni da mutane. Wallahi daga nan ba sai yadda aka yi ba, ya aka yi ban sani ba. Kuma duka yake. Sai mai igiya biyu dai, corporal ta ce ko. Can an jima ta ce, "It's okay." Ta dawo ta ce, "You are going to science class." Na ce, "Yes." Ba gardama malam, discipline yayi, horo yayi. Mutum yana zama mutum ne da discipline. Sai na gane cewa nan makarantar soja na zo, ba makarantar civilian ba ne da kake gardama da malami. Ko mulki za a yi, malam, mu koma hannun soja ba ya fi ba malam? A riƙa renin wayo kawai, ana sheganta ku iri-iri. Sai dai ka ce ba hurriya, amma akwai tsari. Duk wannan ƙananan ƙananan faɗa da gutsuri tsoma da munafunci za ka ji su. A ce an zo za a yi fitikin ciyawa baka wurin, ka bari a yi fitikin baka wurin, ka bari a yi mana. Ƙarfe 7 a command kana assembly hall, ba wai kana barin gidanku ba. Ƙarfe 7 za ta yi maka assembly hall, don in ka bari 7 ta wuce baka assembly hall, gara ba ka zo ba. Kai malam, soja ya yi, soja ya yi. Farin kaya akwai reni. A ce wai mutum wai ka bashi yanci lalace, ina amfanin yancin da zai sa ka lalace? Wallahi jama'a, har yanzu ina marmarin wannan tsarin. Na kasa biyan makaranta, na daina zuwa. Soja suka ce a'a, mu ana shiga ne da tsari, a fita da tsari. Sai ga sojoji a gidanmu sun yi sallama, kuma suka damƙe ni. Zan tafi da gaba, suka ce a'a, in sa uniform. Cewa aka yi su kawo ni, ba a ce in zo ba. Ai da zuwa ne za a ce ne in zo, amma cewa aka yi su kawo ni. To tun daga nan na san cewa ta ɓaci. Wallahi jama'a, ina gaya mana wannan ne waƙi'in abin da ya faru a rayuwa, domin abin da ya faru da kai shine babban darasi. Yau da a ce ina da wani cikakken hali, malam, nan zan kai yarana, dan na san yaro yadda bai gardama a can ba, nan ma da wuya ya gardama, zai ladabtu. Amma a ce malamin Islamiyya bai isa ya tsawata ma yaro ba, malamin boko bai isa ya tsawata ma yaro ba. Yanzu yaran 'yan boko a garin nan, da zaran malami ya tsawata ma yaro a nan Abuja a makaranta nursery and primary ko secondary, ana kai report ɗin malamin, mai makarantar sai ya kore shi don kada baban yaron ya cire 'ya'yansa. Ba haka ake yi ba? To yaron da ya taso ya ga malaminsa a wulakance, ana masa shara ko bi masa ake, malam, radda ya zama minista bai san mutuncin kowa ba, radda ya zama gwamna bai san mutuncin kowa ba. Ai da na duba tarihin Gwamna Zulum sai na ga ya sha wuya. Ashe tsohon dan makaranta ne irinmu wanda ya tafi a ƙasa. Ashe ya wahala.
A rayuwa kafin ya zama haka. Haba, shi yasa yake da tausayi, ya san wahala. Amma kai za a ce maka wani wanda bai san wahala ba shi ne zai ji tausayinka? Har kana tambayan dalilin da yasa ba sa tausayin mu. To ka ji dalili, ka ji dalili. In baka sani ba, ka saurari dalili. Jama'a, bari maimaita maganan nan. Fal muallimu, malamin makaranta mai ba da tarbiyya, muqayyadun, a takure yake, bi nuzumin wa awamira. An ɗora mai wasu dokoki: ba dukan yara, ba zagin yara, ba kaza, ba kaza. Awamira markaziya, umarni daga sama. To kaji umarnin ƙasa, dokar ƙasa, taslubu minhu huriyat tasarruf, dokar da ta karɓe masa dama ta yayi abin da ya dace, ka muslimin taqi, a matsayinsa na musulmi mai tsoron Allah. Yana ganin ɓanna. Ba nan na gaya muku na ga yara sun manna juna ba? Malam ya ce min ba ruwanka, ba abin da zaka iya yi, ba abin da zaka iya canjawa. Na ce a malam, dokar ribas. Ina ta magana suka ƙi ji, sai da na tasan musu, kuma wallahi da na ba su kashi. A to dan menene kuke cewa, teaching practice, to a koran man. Amma wani irin iskanci ne yaro dan aji biyu a sakandare ya runguma mace haka, ta rungume shi da rana a tsakiyar makaranta? Wani irin iskanci ne wannan? Ba mu kai wannan lalacewa ba, ba mu kai ba. Idan an ce suna da yanci, mu ma muna da yanci. Muna son kada ƴaƴanmu su koyi wannan iskancin, tunda akwai ƴaƴanmu a wurin. Ba nan nake gaya muku ba, muna junior secondary shekaru, abu ya faru garib. Malamar secondary tana karanta da inter science. Malama ce fa'iqatul jamal, kyakkyawan malama ce, matashiya. Matasa su zauna suna fira saboda shigan da take na matsa jiki, suna fira akan kyan matan nan da yadda matan nan take. Wannan ya gama wannan, ya gama wannan. Wani ce shi ko yayi alkawarin sai ya taba ta. Wasu ko suka ce in ka taba ta haka za mu baka. Ka dai san yara. Aiko tana rubutu a allo, ya zo ya taba mazaunanta, sai da ya taba yadda ya mai. Wannan muna aji uku sakandare. Malam, abinda aka yi ta yi lokacin na ɗaukan mataki, iyayensa sun zo, sai da mai unguwa ya zo, dukan ajin gaba ɗaya ka duki wanda ba kowa, aka ɗauki matakaiya daban-daban, ba wanda ya ƙara mafarkin ya yi haka. Amma yanzu sai ga mutum yana friend ma da malamar shi. Eh, in tsiya ma ta kama sai a yi. Ba gaba muke ci ba jama'a, baya muke ci. Ni kaina wannan karatun wallahi ban san yin shi, saboda al'umma ba shi da take ta karɓi gaskiya ba. Idan yanzu aka ce firamarin garin nan, idan arne na da haƙƙi, ku ba ku da haƙƙi, to me zai hada ku ma ku je ku ce kuna so ƴaƴanku a yi kaza, a yi kaza, saboda ya ci karo da tsarin ku, kar a kawo muku tsiya? Kuma a cikin kiristan ma ana samun masu son a yi gyara, ko ba haka ba? Discipline and tolerance da tsari, akwai masu so a yi. Amma malami yana tsoron Allah, yana ganin ɓanna, ba abin da ya iya. Wabittali tahammul mas'uliyya, sannan kuma ɗaukan nauyi, yana so ya yi aikinsa na tarbiyya, ba dama. Kun gane magana? Yana so ya yi aikinsa na me? Na discipline, ba dama. Akwai malamin da na sani, mun ta neman shi ma ya ɓace, wani malam Sanusi Ibrahim, ya karantar a firamarin da na yi. Ba yadda za a yi yaro ya ƙetare ajinsa bai iya karatu da amma fa jikinsa zai gaya mai. An gane ai? Shi bai ɗaukar reni, baya ɗaukar reni. Dalilinsa yara da yawa sun zama lauyoyi, wasu sun zama lakcarori. Shine tushen asalin sa musu karatu. Ashe tsiya ce, suna da ƙwaƙwalwa. Magana ce ya aje ma littafi kawai ka karanta kamar yadda aka karanta, ko ijibga wa mutum bulala kuma ba tausayi. To ai ko ana iyawa. Amma yaro ana mulmula shi, ka ga ya taso tuttuƙeƙe kamar biredi, ya amfani da zai yi? Ai ta shafa shi ana mulmula shi. Jama'a, in ana so ɗa ya bada amfani, sai an nuna ba a son shi. Ka ƙi naka, duniya ta yi me? Ka taɓa ganin wanda bai san ɗansa? Amma me yasa yake matsa masa? Don ya zama na ƙwarai. Malami yana so ya gyara a islamiyya, gyara ya fi ƙarfin shi. A boko, gyara ya fi ƙarfin shi. A unguwa, dattijo yana ganin barna bai iya gyarawa, domin ɗanka na iya ci masa mutunci, uwar shi ta goyi baya.
Kai ma shugaban wawaye ka goyi baya saboda wauta. Shi yasa sai a ƙyale maka ɗan, sai ya dame ka. Ina jin nan ne nake gaya muku yadda aka yi da yara can wajen mu. Yara, duk sadda na gama karatu na koma gida, akwai islamiyyar dare da na buɗe. Islamiyyar dare, wannan islamiyyar kyauta ce, ba a biya, ba a biya. Duk ƙur'anin da ake kawowa daga nan cikin gari nake kaiwa da pencil. Wannan pencil sai dai in na mutum ya lalace in ba shi wani, da kilina da komi, don yaran su yi karatu. Masallacin da ake da shi muka gyara, aka yi rijiya, aka yi duk abin da ya kamata. Aka zo aka fara ginin makaranta, aka gina aji uku. Sai da aka rufe za a fara karatu, sai na fara ganin tasarrufat. Ai an gano dan Izala ne ni, amma kuɗi na ba yan Izala ba ne, ni ne dan Izala. Abin ya zama rigima. Zan iya tuna kun dattijo ya ce, kun ga wannan alherin da ake na tattara yaran nan su karatu, to nan gaba in ba ku same shi ba za ku samu wani abin da ba ku so akasinsa. Allah ya taimake ni ma sai na dan tashi a wurin na matsa gaba. Malam ya san wurin. Kwanan na aka samu kes, yaran nan da ake koyarwa sun zama samari, malam, sai su caka ma wuka su karɓi waya. Kwanan na aka fito da kusan guda 10 daga SAS. Ana ganewa ai, yaran sun zama bala'i. Akwai radda yara uku iyayen suka ba da cin hancin 100,000 aka fito da su. Shine nake gaya ma wannan ce da sun ba da wannan 100,000 a wancan lokaci, da yau ba su kashe ta ba, da ba za ma su kashe 100,000 ba. Da sun kashe wannan 100,000 da a islamiyya, wallahi da yau ba su kashe ta a nan ba. Ana tarbiyya ana ƙi, ba ƙiyayya ba ce. Malaman makaranta na secondary school da primary school da higher institution suna shirye su ba da tarbiyya da discipline. Ba su da goyon bayan gwamnati, ba su da goyon bayan kungiyoyi, ba su da goyon bayan iyaye. Jama'a, karatun yau, wallahi ban kira na ita maimaita shi ba. Karatun yau da kake gani, karatun yau, da ma na san wannan ne shafin da za a karanta, da akwai wasu bayanai da zan zo muku da su saboda muƙarana. Wannan ita ce matsalar mu jama'a. Shi yasa a yanzu 'yan agaji, ka dubi discipline da ke cikin 'yan agaji. 'Yan agajinmu na Izala nake gaya maka. Duk ɗan agaji za ka gan shi da discipline, saboda tsarin agaji yi na yi bari na bari, tsari ne na mai irin na soja, tsari ne na discipline. Wannan discipline yana da mahimmanci, shi ke sa a yi biyayya. Rashin sa masifa ne. To kaji ni karatun ma na kasa gaba. To mu je. Yake cewa fayan aqisu zalika ala tullab, rashin ba malami dama yayi hukunci, abin yakan juye ya koma ɗaliban su tashi ba tarbiyya. Alladhina yataharrakuna wufqa awamir alaihim tanfidhuha, wanda malaman suna aiki ne akan umarnin da dole su zartar da shi. Illar tana, wato yan akisu ala tullab, illar tana komawa ga ɗalibai, ɗaliban ke cutatuwa. Ban san ko kun gane maganar ba. Dan ka hana malami tarbiyya, baka cuci malamin ba, wa ka cuta? Ɗalibin. Duk ɗalibin da ba a tarbiyyantar da shi ba bai da amfani. Fala tarabba indahum ruha shu'uri bil mas'uliyya. Su da yaran nan in ka kalle su zaka ga ba su samu tarbiyya ba na ruhi, na ji a zuciyarsu cewa suna da nauyi. Ana ganewa? Sojan da da sojan yanzu ɗaya ne? Ɗan sandan da da na yanzu ɗaya ne? Ma'aikacin gwamnati na da, mutum i gama aikin gwamnati, i kakkaɓa hannunsa, i koma gida bai da komi. Ka duba Tafawa Balewa, a gidan ƙasa ya mutu. Ka duba Sardauna. Amma a yanzu ba malam, idan wani ya tafka uba uban sata, uba uban sata malam, ta gaske babbar, in ya tafka sata, jikansa na 100 ba zai ji yunwa ba, sai ya ɗau kuɗin ya kai wa Turawa. Jikansa na 100 bai jin yunwa. Kai ka san wanda ya wannan satan mahaukaci ne. Yanzu duk wanda ya saci biliyan 90 ko biliyan 400, alaysa hadha bi majnun? Hadha majnun, hadha majnun. Me kuɗin malam, a Najeriya ne fa ake sa kuɗi ya lalace cikin roba. Wallahi rashin tarbiyya ne, kar ku ji haushin su, ba tarbiyya. Idan malami ya kasa tarbiyyantar da ɗalibai, a wayi gari ba su da shu'uri na jin ainihin akwai nauyi a kansu, wa taqdiriha Wa taqdiru laha, da ba aiki mahimmanci. Duk mutumin da za a ba shi kuɗi a boda a matsayin shi nawa na custom, a shigo da makami a kashe mutane a ƙasar nan, malam, kasan bai samu tarbiyya ba, bai samu tarbiyya ba. Arne za ka samu, arne, bature arne, baka isa ka shigar da barna a ƙasarsa ba saboda an mai tarbiyya. Ka je Saudiya ana aikin haji ko umara, ka ga soja yana maka wahala, kana gode mai, yana a'a, la shukura alal wajib, abinda aka ɗauke ni kenan, habbiya na aiki, wajibi na nake yi, la shukura alal wajib. Amma yanzu fa mutum har murna yake wa bai je aiki ba. Ka ji wawa, murna yake bai je aiki ba, bai je koyarwa ba, ya ƙyale yaran mutane suna guje-guje a class. Wasu irin al'umma ne wannan? Duk abin da ya jawo rashin discipline. Kai, abin da ya sa muka zaɓi Buhari, shugaban ƙasa Buhari, saboda war against indiscipline. Haka ne ko ba haka ba? Abin da muka zaɓi Buhari, mun zaɓe shi ne don zai yi faɗa da rashin ɗa'a, don akan haka muka ji tarihinsa. Sadda ya mulkinsa ba mu nan da ba mu iya faɗin komi, amma abin da iyayenmu suke faɗi cewa babu rashin ɗa'a, kowa yana ɗa'a, ana bin ƙa'idoji, ƙasa na tafiya daidai. To sai muke tsammanin yanzu ma ka'idar za a bi, ashe lalacewa za a yi. Inda mun san haka, wallahi ba mu yi. Ko ba haka ba? Ah, kuɗi fa aka ba mu, muka ƙi karɓan kuɗin. Ba haka ba? Muka ce a ga inda za a yi yaƙi da rashin ɗa'a. Ashe ba yaƙi da rashin ɗa'a, ƙaruwa ma rashin ɗa'a za ta yi. Allah ya gyara zukatanmu. Wal ahliyatu laha, mutum ya riƙa jin ya cancanci aiki kaza, summa tahammulu nata'ijiha, kuma ka riƙa ɗaukan nata'ij, sakamakon abin da kai. Idan kai mai kyau ka karɓa, in kai mummuna ka karɓa. Wanda ma'aikaci ya shirya haka? Wa ya shirya? Ma anna tarbiyyata tada'u fi awwali mahamiha wa wajibatiha ta'awida tullabi ala nizami wal amal. Alhali ita tarbiyya tana sawa farkon aikin tarbiyya, farkon wajibin tarbiyya, ta'awida tullabi, saba wa ɗalibai, ala nizami wal amal, saba masu da aiki da tsari. Haka ne? A firamare ana shiga aji ne da mai da layi, haka ne? Za ku yi layi kuna shiga aji. Yanzu ba watsewa yake ba? Yanzu don Allah ana shiga aji da layi? Da idan kai gudu ka shiga, za a ce wanda ya gudun nan ya yi mai ya dawo. Jama'a, duk ba wannan ba? Wai me yasa mu ba mu san gaskiya? Ga gaskiya muna gani, amma ba za mu karɓa ba. Yanzu wannan magana da nake fa, wani bai jin daɗi, ni ma ban jin daɗi, amma kai da ni mun yadda gaskiya ce. To ya rage namu mu daina zargin wani, mu dawo mu gyara wannan karatu. An gane magana? Jama'a, ya za a samar da tsari? Ya za a yi a dawo da tsari? Duk ƙasar da ba doka, magana da muke da Malam Hassan a mota kenan, sai gani kadai ina ta faɗa a mota, ina ta masifa, in ce mutane ba za su bi doka ba. Kuma haka Allah yake tsari. Da Allah ya kai ni inda nake hari, kila da ba a ji daɗi na ba, tsakani ga Allah, saboda na tsani saba doka malam, na tsani saba doka da ka gani nan. To ire-iren mu sai Allah ya nesa da mu da abun, saboda wata hikima ta shi. To kaji, duk masu tasi ɗin nan da ba su bin doka, 'yan tasi, da ni za a basu a hannuna, a ce kawai an baka aikin maganin 'yan tasi masu kawo gosulo, 'yan taksi da kake gani. Mutum izo isaba ka karɓe motar shi sati 2 ka aje, kuma ka sa ya biya garama sati 2. Kai malam, goben ya koma titi zai natsu, da wuta ta tsaye da shi zai tsaya kyam, in ta ce wuce zai wuce, zai riƙa bin ka'ida. Ya san cewa za a karɓa motar shi sati 2, zai biya 100,000. Malam, mutum in bai juya ba baya bin doka. An fahimta ai? Mutum in bai juya ba baya bin doka. Mutum isaɓa ka'ida a hukunta shi. Ka ce wannan ya sha ƙwaya ya hau mashin, ka ce madalla, ka kawo shi ka aje, sai ƙwayar ta sake shi. Shi za ka biya 50,000, sannan za a karɓe maka lasisi, sannan za a yi ma kaza. Malam zai natsu.
Wani ba zai yi ba. Shi yasa da aka ce mutum ya sata yanke mai hannu, Musulunci na da hikima, bai so ku yi satan ne. Idan wani ya ga dan uwan shi da dungulme, ce to shikenan, na natsu. To dama so ake kara ai satan. Yanzu ba huta ba. Babu al'umma da za su ci gaba in ba su da doka. Ka je Nijar ka gani, wai a ce VIO yana tsaye da kai ko Road Safety, ka bige shi ka wuce a Nijar? A baka san Nijar ba ne. Ka je ka yi, ka je ka yi, sai dai kai ka tsaya ka je ka same su. Eh, sai dai kai ka sauka ka je ka same su. Amma a Najeriya fa, sai mutum i bige police, da yake shi ma police ɗin wawa ne. Haka dai yake. Babu kan gado ne malam, babu kan, wato ƙasar nan malam, Allah ya gyara mana abin da ya lalace. Amma tsakani ga Allah, in dai ana son gyara, sai an ɗan shigo da tsanani. Ni wannan babin ma duk a karatun nan ya fi mun. Eh, babin da ya shafe mu. Duk wanda ya tarbiya daga makaranta ne, ko makarantar boko mutum ya yi da, sai kaga yana da saiti. Amma yanzu ba mutum ya rena malaminsu na boko, wai yaro ne zai rubuta complain akan malami, a kori malami. A wata sai a canja malami mathematics sau uku. Wannan yaro baya da za a yi albarka, ba zai yi ba, ba zai yi amfani ba. Mu je a ƙarshe karatu. To kaji, ya zama an saba wa ɗalibai tsari da aiki allazi yakunu dafi'a shu'uri bil mas'uliyya, wanda wannan tsarin da kuma bin aiki a tsarin aikin shine dafi'ahu, abinda zai kai ka gare shi, ash-shu'ura bil mas'uliyya, ka riƙa jin cewa kai likita warkar da mara lafiya shine aikinka, ba daka masa tsawa ba. Jama'a, muna ganewa? Warkar da mara lafiya. Da idan mutum ya je asibiti cewa ake, "Me yake damunka?" Yanzu kuma ana cewa, "Ka sai kati?" Ga mutum na shure-shure zai mutu, waya ce, "Kun sai mai kati? Go buy card." Wai card. Ka ji wulakanci, an siyo kati kuma ya mutu. Eh, an siyo katin amma ya mutu. Ana ganewa? Allah ya gyara zukatanmu. Wa hiya ta'ani inda al-muslim al-mas'uliyata amama Allah awwalan. Aikin ka da kake yi na custom ko na soja ko na ɗan sanda, ka sani abin tambaya ne gaban Allah. Aikinka na likita, ko a nan duniya ka kuɓuta, ka ƙi ka karɓi kuɗin, ka bari a je gaban Allah, sai ka gwammace da ba biya ka ba. Ana ganewa jama'a? Da kowa zai ji tsoron Allah ya aikinsa saboda Allah, za mu samu matsala? Wai a ce maka yau soja aka kama, soja yana safaran makami ana biyan sa, wai kuma a ce ba a kashe wannan sojan ba, yau a nan da shi a ajiye shi a prison, wai ana ba shi abinci, in banda asara. Don Allah, me ake jira da kha'inu? Kha'inu, maha'inci, wanda aka biya kuɗi don ya kare rayuka, ya rantse da Ƙur'ani ko da Bible ɗinsa zai kare rayuka, wai shi aka samu da bullet da makami. Wannan kuma a bari ya kai anjima. Wannan ƙasa lalatattar ƙasa ce malam. A China za su samu mutum an haɗa baki da shi an shigo da makami ya kai gobe? Albasa in ta rube cikin buhu, me ake da ita? Ko ba ku gane ba? To sai wani ya tashi ya ce bai daga cikin haƙƙin ɗan adam kashe mutum. Ai ko zai kashe mu. In dai ba mu kashe shi ba, wallahi sai ya kashe mu. Kuna gane abun? Saba wa ɗalibai da bin tsari tun daga makaranta. Wannan national anthem da ka ji ana yi, ɗalibai su saba da me? Duk abin da ya shafi ƙasa, waɗaniya. Muka yanka masa albashi, haka ne? Annabi ya ce, fama akhadha siwa rizqihi, duk abin da ya ci ba albashinsa ba, fa huwa gululun, ya ci haram. Kenan tun daga firamare. Shi yasa na yi wani karatu a ina ne, dole a maida religious abin nan, Islamic wani studies a cikin firamare, kuma ba da wasa ba. A sa ma yara tsoron Allah tun a firamare, a sa ma yara tsoron Allah tun a sakandare, a sa ma yara son ƙasa.
Da son yin abin da za a yaba, yin abin a yaba. Wasu mutane sun mutu amma ba a daina yaba musu ba. Akwai kuma waɗanda suna nan suna damun mun kagara masu mutum, ko baka gane ba? Wasu sun mutu, muna nan muna kukan mutuwarsu. Wasu kuma mun kagara su mutu. Kun gane bambanci? Wasu mun kagara su mutu, don in ba su mutu ba to mu za mu mutu, a kashe mu za su yi da yunwa ko da yaƙe-yaƙe. Duk abin da ya jawo rashin tsaro a Najeriya magana ne na corruption. Eh, magana ce ta me? Ta corruption. Iyakarta kenan. Shi yasa a wata huɗu ba daga cikin abin da na faɗa, na ce, kuma ba ni na ce ba, jarida ta buga a Najeriya lokacin abin daga 2015 ne ko 2017 ne, a cikin shekara 2-3 an kashe kusan 5 trillion akan national security, amma ba a samu security ba, ba a same shi ba, saboda kuɗin rabawa ake. Wallahi duk mai tsoron Allah ba za a yi haka da shi ba. Duk mai tsoron Allah, magana ce ta rashin tsoron Allah. Kuma an baro shiri tun yaushe? Tun rani. A firamare da sakandare nan ne za a gina matasa da mai da son ƙasa, tsoron Allah, yin aiki danwa. Likita mai tsoron Allah, ma'aikacin banki mai tsoron Allah, ma'aikacin custom mai tsoron Allah, immigration mai tsoron Allah. Kai jama'a, muna da aiki, amma bari mu kwana anan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.